Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
Ni har ma tsoro nake ji wallahi a mana magana ilimi. Wallahi tsoro nake ji. Me yasa? Saboda sai ka rasa ma ta ina za ka fara. Daga ɗaliban za ka fara waɗanda ba sa son yin karatun akasarinsu, ko daga malaman za ka fara wanda suka maida tatsar 'yan makaranta a matsayin kusan rantsuwa ce suka yi sai sun tatsa. Idan ka je makaranta fa yanzu, akwai wata makaranta da muka shiga kwanan nan, wallahi motoci na fitar hankali latest su ne ke wajen makarantun nan, motocin na malamai ne. Sai ka tambaya, shin wai malaman nan daga albashinsu ne suka sayi wa'annan motocin miliyan 6, miliyan 7, miliyan 10? Kaga malami ne ba su na hawan makarantar mota guda uku, ko malamin polytechnic, ko ga malamin secondary school na hawan motoci. Sai ka taba maki ina ya samu kuɗin nan har ya sayi motocin nan. Daga jikin iyayen yara ne, daga cikin su yaran nan ne. Ta nan ake tatsarsa. Saboda mi? Saboda yaro ci jarabawa, sai ya yaro ya fito maka da certificate na digiri. In ya zo interview kai mai tambaya, wallahi sai ka fashe da kuka ansar da zai baka. Akwai wanda ya zo mana interview, har kagara muka ya shigo, ya zo ya samu first class degree, digiri mai lamba ɗaya akan harkar computer science. Ni ke chairman na meeting ɗin da interview. Ya shigo, muka ce to barka da zuwa, barka da zuwa. Yi mana bayani game da kanka. Kawai ba karatun da kai ba, yi mana ga bayani wane ne kai. Wallahi wuta ta ɗauki. Muka ce a ba kai ke da wannan CV na bai ce nawa ne. Muka ce to ba mu labarin da ka ba da a cikin CV nan, wane ne kai? Wallahi wuta ta ɗauki. Muka ce to kila ko ya tsorata ne, a ba shi ruwa ya ɗan sha ya samu natsuwa. Aka ba shi ruwa ya sha ya dawo. Muka ce ka ce ka karanta computer science? Ya ce eh. Sai muka ce ga kwamfuta can ta tebur da kwamfuta ta laptop. Sai muka ce menene bambancin waccan kwamfuta da wannan kwamfuta? Sai ya ce mun wannan babba ce, wannan ƙarama ce. Muka ce shi kaɗai da bambanci? Ya ce ai shi ne bambancin bayyananne. Muka ce to bambancin da bai bayyana ba kuma menene? Sai ya ce a ai ranka ya ai ita dai ce waccan babba, wannan kuma ƙarama. Aka ɗauko kwamfuta an rufe ta, sai aka miƙa mai aka ce to ya kunna ta domin ya fara aiki. Ina jin ya taɓa wuri ya kai 100, bai ma sai inda zai nemi inda za a kunna ta kawo ta ba, wai kuma computer science ya karanta. Aka kunna masa, aka ce to wannan rubuce-rubucen da aka yi 1, 2, 3, 4, 5 ABCD, menene sunan shi wannan? Bai san keyboard ba. Daga ƙarshe dai da wuta te wuta, zahi ya zahi, gaskiya ta tabbata. Sai ce wallahi inda aka diba za a ga gaskiya certificate ɗin nan sunan shi ya ɗora. Saboda an gane idan an zo interview ɗin ko ina kuɗi ne za a bayar, saboda ka baban shi ya bayar da kuɗi ya zo da su. In an nemi kuɗi ya bayar dan ya ci wannan interview a bashi aiki. Wannan shine abin da ke faruwa tsakanin 'yan makarantar da malaman. Sai kuma koma gwamnatin wadda ita ke riƙe da ragama ilimin. Ka je ka diba irin makarantun gwamnati na firamare da na sakandare, wai a irin waɗannan makarantun ne ake so a fito makarantun da babu tebura, babu kujeri, su kansu malaman na buƙata a yi masu bita, babu laboratory, babu komi, ko timetable wata makarantar babu. Za ka samu aji ɗaya da yaro 300 a aji ɗaya. Wai a irin wannan tsarin ne, a irin wannan makarantar ce ake so a fito da likita, a fito da injiniya, a fito da pilot, a fito da scientist, a fito da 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 da. Ba ka iya fito da mutane masu wannan inganci a irin wannan tsarin. Saboda mi? Saboda gwamnati ta mai da harkar ilimi banza. Don mi? Saboda 'ya'yan manya-manyan jami'an gwamnati ba sa zuwa makarantun gwamnati. Saboda manyan jami'an gwamnati sun tara dukiyar da 'ya'yan suna kai su makarantu mafiya kyau, ko a waje Ko a cikin gida. Saboda ka ba ruwansu da abin da shafi makarantun gwamnati. Kuɗin da ake bayarwa ma don a inganta makarantun gwamnatin nan an sace su tsakanin gwamna da sakataren gwamnati da kwamishinan ilimi da famanin sakataren ilimi da sauran mutane masu hannu. Ko ina haka abin yake. A irin wannan halin dole ilimi ya lalace, dole ilimi ya taɓarɓarce. Shi yasa nake jin tsoron in dai irin wannan ilimin da ake ba mutane shi ne za a gina ƙasan nan nan gaba da shi. To ina jin tsoron kar a samu matsala cewa sai an zo an ƙare mana mulkin mallaka. Sai an ƙara ɗauko malamai daga Ghana, daga Senegal, daga Sierra Leone, daga Ingila da sauran ƙasashe su zo su koya mana. Saboda mu ba mu da wa'annan madafar, ba mu da wa'annan malaman. Saboda mi ba mu da structures, makarantunmu sun yi collapsing. Malamanmu ba su iya koyarwa ba akasarinsu, ba kayan aiki, ba ci gaba, babu komi. Wannan shi ne halin da ilimi yake ciki a Najeriya, musamman a hannun 'yan siyasa. Ina ƙara maimaitawa, musamman a hannun 'yan siyasa. Kaɗan daga cikin 'yan siyasa suka san cewa akwai ranar sakamako, akwai ranar ƙin dillanci da rigar mai gari ta ɓace, cewa akwai ranar hisabi, suna taka tsantsan. Amma akasarin 'yan siyasar Najeriya suna ganin sun taka wuyan mutane, sun hau madafan mulki, sun samu mukamai, suna ganin za su yi abin da suka ga dama, wata damiyo ko oho ko mami zai je ya je ya dawo. Wasunsu da yawa inda suna tunanin hisabi ba za su yi abin da suke yi ba. Don mai tunanin hisabi ba a kawo kuɗin sayan maganin marasa lafiya na birni da ƙauye biliyan 1 ya sace su, ya je ya gina gidaje, ya sai motoci, saura ya kai kasoji, kuma ya je ya kwanta hankalin shi kwance har sai an zo an tada shi in ya fara bacci ya samu natsuwa. Mai irin wannan tunanin baya tunanin hisabi, ya san akwai mutuwa saboda uwarsa ta mutu bata dawo ba, ubansa ya mutu bai dawo ba, ƙanan shi ya mutu bai dawo ba, ɗan uwan shi ya mutu bai dawo ba, makwabcinsa ya mutu bai, saboda ya san mutuwa gaskiya ce, amma har yanzu ta babar anya hisabin nan gaskiya ne. To kai mai sata dukiyar mutane ta kiwon lafiya, da mai sata dukiyar mutane ta ilimi, da mai sata dukiyar mutane ta gina hanyoyi, da mai sata dukiyar mutane ta scholarship, da mai sata dukiyar mutane ta harkoki daban-daban, ka shirya ka kwantar da hankalinka. Za a kai ka kabari ba naira, ba dala, ba euro, ba bulletproof car, ba kowa mai gadin ka da AK-47, babu wa'annan manyan-manyan gidajen da ka gina, babu wannan hotel-hotel da kuke ginawa, babu wannan asusun ajiya da kake ƙasashen waje. Za a kai ka daga kai sai halinka sai aikinka. Wa'annan gidajen da ka saci kuɗi ka gina duk girmansu sai Allah ya ɗora maka su a wuya za ka zo da su. Kuɗin da ka sata a wuya a kafaɗa, duk abin da ka sata na rashin mutunci na mutane sai ka zo da su gaban Allah ranar sakamako. Wa'anda ke da haƙƙi suna gefe guda sun kawo ƙararka wajen Allah. Ban san irin sallar da kai ba da ladar da ka tara wadda za a ɗauki kuɗi a ɗauki aikinka a biya su haƙƙinsu haka tafi aljanna. In dai kana wannan satan ne da ha'inci da cuta da yaudara saboda gudun kada ka talauta kakka wahala a duniya, to ba za ka wahala a duniya ba, amma ran lahira kam za ka ga wahala. Saboda ranar tashin alƙiyama za a kawo wanda ya fi kowa wahala a duniya. Kun san akwai wani wanda tun da ya zo duniya har ya koma wallahi wahala yake. To shi Allah zai ɗauko a matsayin zakaran gwajin dafi, ya ce a te a tsoma shi a cikin aljanna daƙiƙa ɗaya a fito da shi. Sai a tsoma shi a cikin aljanna sai a fito da shi, sai Allah ya ce mashi wane e, yaya wahalar da aka sha a duniya? Ga ya an rayu a duniya an yi wahala, ba gida, ba mota, ba ilimi, ba gona, ba sutura, ba lafiya, ba babu. Ya aka ji da wahala? Mutum ya ce Allah, ya Allah, ya Allah, ba da ni ake ba ko? Sai da kai ake. Sai Allah, ni wallahi ban taɓa wahala ba a rayuwata.
Na yi rayuwa ta cin wannan tsoma da aka yi mai kawai ta aljanna ta sa ya manta gaba ɗaya duk wata wahalar duniya da ya ce wallahi ba da shi ake ba, a dai duba ba shi ba ne ba. Sai kuma a ɗauki wanda ya fi kowa jin daɗi. Kun san akwai wanda shi bai taɓa wahala ba a rayuwarsa, wallahi bai taɓa ba, tun da aka haife shi yake cikin jin daɗi har ya koma ma Allah. Sai a ɗauko irin wannan sai a tsoma shi a wuta ta daƙiƙa, sai a fito da shi, sai a ji, sai Allah ya ce mishi wani eh ya jin daɗin da aka yi a duniya, an ji daɗi. Sai Allah ni ce Allah ba ni ba ne ba wallahi, ni rayuwata ta duniya gaba ɗaya bata ƙulla man komi ba, wahala ne tun daga farkon rayuwa har ƙarshen rayuwa. Daga in dai kana sata ne don ka jin daɗi na duniya, to ka san ɗan jin daɗi ne wanda ake mantawa da shi gaban Allah. Ranar sakamako wannan jin daɗin baka ji shi ba wallahi, baka san da shi ba, ka manta shi. Ina amfanin ka ji daɗin yanzu gaba ya zama maka bala'i. Allah ka cece mu, Allah kare mu, Allah ka kawo mana mafita.
Amma.